Idan kuna so ku san ɗan wasa ginin Allah da ya fi kowane ɗan wasa iya ƙwallo da kuma ɗan wasa ginin ƙwayoyi da ya fi kowane ɗan ƙwallo iya ƙwallo, ku biyo mu a cikin wannan shiri namu mai suna ƙwallon ƙafa. Abu ne tabbatacce Barcelona sun yi wa Messi magani kafin ya zama ɗan wasan su. Amma wani irin ciwo yake damunsa? Jita-jita ya yi yawa akan hakan. Wasu suna tunanin ciwon taɓin hankali ne, amma a zahiri ba haka ba ne. Yau mun zo muku da gaskiya. Messi na fama da ciwon Growth Hormone Deficiency, wato GHD a taƙaice. Wannan ciwo dai yana danƙarar da mutum, ya mai da mutum baya, sai kaga ɗan shekara 40 ya koma kamar ɗan shekara 7. Wannan ciwo bayi da magani har yanzu a duniyar kimiyya. A lokacin yana ɗan shekara 13, Barcelona sun ɗauko shi da niyyar za su yi masa magani ya zama ɗan wasar su. Maganin wannan ciwo na da matuƙar tsada wanda iyayensa ba za su iya biya ba. Kuma wannan magani ana yin shi ne da wani allura da ake kira da Human Growth Hormone, wato HGH. Sanin kowa ne hukumar da ke kula da ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, ta hana amfani da wannan allura sakamakon yana ƙara kuzari wa 'yan wasa. A cikin dokokin FIFA akwai inda suka yi sauƙi ta yadda ɗan wasa zai iya amfani da ƙwayoyi ko da an haramta da umarnin su FIFA ɗin. Ba wanda yake da tabbacin cewa FIFA ne suka ɗaga wa Messi ƙafa ya yi amfani da wannan ƙwayoyin. Tsawon Messi daga ƙafa 4 da inci 2 ya koma ƙafa 5 da inci 7, wanda shine tsawon 'yan Argentina kenan. Wannan ƙwaya dai muna ganin shi ya taimaka wa Messi wajen yin abubuwa da dama kamar su gudu, yanka da zara ƙwallo da sauransu. Amma abin tambayar a nan, me yasa bayan Messi FIFA bata sake ba mu wani ɗan wasa damar amfani da wannan ƙwaya ba? Hakan yana nufin kenan Messi ginin ƙwaya ne? Za mu iya cewa Cristiano Ronaldo shi kaɗai ne ɗan wasa ginin Allah wanda ya fi kuma kowane ɗan wasa iya zara ƙwallo. Mun gode da sauraro, kada ku manta da subscribing tare da yin liking ɗinmu. Sunana Hafsat Sani, mun gode.